Sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da sake kasancewa a cikin wannan shiri na ɗaurin ɓoye. Shirin da muka ce mukan tsuguna mu yi kwance-kwance na abubuwan da aka yi sa ɓoye domin an karar da al'ummar Najeriya su san ina ƙasar su ta sa gaba, ina ta dosa, domin su ma su san wani irin hukunci za su yi wa kansu idan sun tashi. Ina za ka dosa kai ma kaka je ka faɗa inda rami yake. A cikin wannan shiri na ɗaurin ɓoye yau ma muna tare da Honorable Amanullahi Ahmad Muhammad. Honorable, muna maka barka da zuwa.
To Muzammil, assalamu alaikum wa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Sai kuma barista Umar Usman Danbaito, lauya mai zaman kansa. Barista, muna maka barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ya ruwa barista, na ga damuna ta ɗan fara ja.
Alhamdulillah.
Honorable, ya zaka gona kuwa?
A bai kai ni ba.
Honorable, ya batun gona ne?
To alhamdulillah, to ai ka san abubuwan na noma dai ba abin da za a ce sai dai a gode Allah subhanahu wa ta'ala.
An sha ambaliya.
Damuna ta yi albarka sosai, amma ka san an samu akasi guda biyu, wanda shine tsadar taki ko ba gane ba, wanda gwamnati ta nuna ba abin da ya shafe ta, da kuma magana tsaro. To amma kullum ina faɗa maka Allah ya tashi saukar da albarkarsa baka san ta inda zai sauka maka ba. Allah mun gode masa.
Kasance an fara da ɗaure-ɗaure takin nan da ya gwanda mu bashi haka Allah ya kawo. Wai ba a samun na awaki ne yanzu da na tumaki a saka?
To ai misali in ka duba watan babu awakan babu tumakan, baki ɗaya mutanen ƙauye sun rabu da su saboda talauci, ka gane, saboda haka kuma babu wannan arzikin irin na da wanda zaka je gida misali, ka san muna yara duk hutu Allah Allah muke a kai mu ƙauyukan mu.
Ƙauye zaka da
saboda sai zaka da alherai ma da tinkiya ne, rago ne, kaji, To su ma yanzu ta kan suke nema suke.
alherai a baka kaji, tinkiya, rago, zabi. Babu yanzu.
Babu.
La haula wala quwwata. Wani yake ce mura nan da a ƙauye ko karkara da wuya kaga a da ba a sai da kaji, amma yanzu sayarwa suke.
Sosai na faɗa maka. To ai yanzu in ka duba kajin 'yan Hausa saboda babu su sun fa na Turawan daraja.
La haula wala quwwata. Allah ya sauke. Barista, ni da kai dai ba noman muke ba, sai dai a noma mu ci. Allah ya sa a noma ya albarka. Bara mu fara da kai barista. A cikin makon da muka yi ban kwana da shi, gwamnatin tarayya ta dawo da wannan mafarkin nata da take so ya zama gaskiya, cewa za ta samar da jiragen ƙasa wanda za su fara aiki. Tun farkon zuwan gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari aka ce za a yi Nigeria Air ko Air Nigeria ne, kuma dai tun daga farkon hawar har zuwa yanzu shiru. To a wannan karan sai muka ji dab da lokacin da gwamnatin bai fi wata 7 ko 6 zai kare mata ba gaba ɗaya a ban kwana da Muhammadu Buhari a matsayin shugaban ƙasa, sai muka ji cewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ba da sanarwa cewa Najeriya za ta haɗa kai da ƙasar Ethiopia inda za a samar da jirage a Najeriya a fara zirga-zirga. Wala Allah ta kai za mu ma barista mu tafi umara. Ban sani ba ka kalli wannan labarin?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman katsira. To idan ba mu manta ba, a mai girma shugaban ƙasa lokacin da ike kamfen ɗin neman a talakawa su zaɓe shi, yayi alƙawarurruka. Daga cikin alƙawarin da i shine a zai dawo da cewa Najeriya a ce tana da jiragen sama nata na kanta da za su dinga zirga-zirgar fasinjoji a cikin gida, waje da ragowar duk ƙasashen duniya. Bacin ya yi haka a shekara ta 2018 a birnin London, a wani waje da ake ce masa Farnborough, a nan aka yi bikin buɗe shi Nigerian Air, shi wannan jirgin sama da ake cewa za a kafa shi a Najeriya. To kuma an yi haka ne da ƙoƙarin cewa a cika wannan alkawarin na kamfen da mai girma shugaban ƙasa yi. Kuma ka san a lokacin kakar zaɓe ta 2019 ta fara tunkarowa. To dai har aka yi 2019 aka gama ba a iya kafa shi wannan Nigerian Air ya fara aiki ba. Ta fuskanta ko? To yanzu daga baya ina ga sun hanga sun hango cewa kamar abin ba zai yiwu ba. To sai aka ba da dama aka buɗe haja cewa duk masu so su zo su sa hannun jari ko kuma su yi bidin, cewa mutum ya zo zai yi tayi cewa yana son ya mallaki wannan Nigerian Air ɗin, kamfanin da bai fara ma rarrafe ba. To an ba mutane dama. Daga ƙarshe dai ƙasar Ethiopia ita ce ta yi nasara ta mallaki shareholding ko kuma equity kamar interest, hannun jari 49 cikin 100. Sannan akwai ragowar 'yan kasuwa a Najeriya, su kuma za su mallaki 46 cikin 100. Ita kuma federal government za ta tashi da shareholding 5 a cikin Kaso 5 a cikin 100.
Kaso 5 a cikin 100.
To, kaga indirectly in dai shareholding ne shi wannan kamfanin da yake da suna Nigeria Air, idan aka fara abin nan, in shareholding ne kuma aka ce kamfani aka yi register limited by limited company ko kuma public company, akwai yiwuwar gobe in an wayi gari da ya fara operation, Ethiopia Airways Su ce a'a, su sunan ma na wannan Nigerian Air sai an canja shi ya koma sunan su.
Me yasa?
Su suke da controlling shareholding.
Wato abin da suka sa ya fi yawa fiye da
Ya fi yawa, kuma a mafi yawa kaga idan aka zo wanda ike da majority shareholding mafi yawa a tafi da kamfaninnika da makamancin haka shi yake da sai. Ni a tunani na kenan. Kafin mu shiga cikin details ɗin cinikin jirgin sama, ka san banda alkawarin cewa mai girma shugaban ƙasa zai farfado da Nigerian Airways, to yayi kuma wani alkawari sabo fil cewa kuɗin da ake kashewa na talaka a yadda ake maintaining ɗin jiragen fadar gwamnatin Najeriya, Kula da su, to wannan abin ya kai inna naha.
kula da su.
Saboda haka idan ya zo zai sai da wasu daga ciki domin i zamanto an rage abin nan a yadda ake tafi da abu. To amma idan muka kalli jaridar Punch ta watan Agus na shekara ta 2020, Yawa, 15 ga wata.
Nawa ga wata? Na.
Ta yi labari cewa presidential fleet, garken jiragen fadar shugaban kasa, ka fuskanta ko?
jiragen fada shugaban garke.
To suna haɗiyar kuɗin 'yan Najeriya, ka fuskanta ko, naira mai gugan naira biliyan 41 da miliyan 900, wanda suka ce haka ya saba da alkawarin da mai girma shugaban kasa yi a 2015 da ice zai rage yawan jiragen sama da Najeriya suke da shi na gwamnati. To ni abin tambaya a nan, ka san ita Executive Council a wannan watan July din da ya wuce, ita majalisar zartarwa ta shugaban kasa sun yanke kudirin cewa sun ba da approval din cewa a hayo jiragen sama guda uku da za a hayo Da za a fara aiki da shi na wannan Najeriya Air ɗin.
Haya. Ai haya. Ba sababbi za su ba, Haya za a yi?
To ko sabon za a so ko abin nan, approval din da aka bayar da shi ne a hayo.
Ai haya.
Ka fuskanta ko? Wanda to ni a tunani na common sense zai ce to ai a cikin wannan garken da shugaban kasa ike da shi, da anan aka tsakuro ko guda biyar aka tsakuro, ka fuskanta ko?
Shi wasu kaji ba.
To ai seven din dukiyar talaka, ka fuskanta ko? To shine akwai jarida ta Daily Post ta 1st September, akwai wannan Reno Omokri, ka gane ko, wanda yake tsohon aide din shugaban kasa,
Tsohon mataimakin shugaban
mataimakin shugaban kasa Jonathan, yake cewa yawan jiragen da suke garken shugaban kasa na jiragen sama, tsadarsu sun kai dala miliyan 200, dala miliyan 200, dala miliyan 200. Shine yake cewa to ƙungiyar malaman jami'a abin da suke buƙata kaf in ka haɗa shi duk abin da suke buƙata bai kai dala miliyan 100 ba, wanda yara su koma makaranta, malamai su karɓi albashinsa, ma'aikatan jami'a da yunwa, frustrations ike kama su, wasu ake zargin sun rasa ransu, wasu sun samu hawan jini, wasu sun samu mutuwar ɓarin jiki sakamakon riƙe musu albashi da aka yi ba a biyan su na wannan. Ike cewa to buƙatar 'yan ASUU dududu ba ta fi dala miliyan 100 ba.
Su kuma jiragen fada shugaban ƙasar, kiyasin su gaba ɗaya da kimarsu da aka yi musu ya kai dala miliyan 200. Kaga ya ninka abin da ASUU take buƙata.
Eh, to shine shi wannan
So yake ce a sayar da rabi kenan.
Abinda ike cewa shine ike cewa 'yan Najeriya da yawansu ya kai miliyan 210 ba su da national air, ka gane ko, jirgi mallakar ƙasa da ɗan Najeriya zai sauka a birnin London ko a Saudi Arabia ya bugi ƙirjinsa ya ce ni a jirgin ƙasa ta ne wannan tafiyar. A miliyan 210 nan ba su da jirgi ɗaya da zai yi musu aiki. Ike cewa to wace irin ƙasa ce a ce shi kuma mutum ɗaya yana da jirgi guda 10 a ajiye a fleet ɗinsa?
A garkensa.
A garkensa. Ka fuskanta ko? Shine ice wani irin abun nan. To ka san a wannan alkawari kaya ne, alkawarin da shugaban ƙasa yi na cewa in ya zo zai rage waɗannan yawan jiragen. To da kuma recession, matsalar tattalin arzikin ƙasa da aka shiga a Najeriya, to wannan abin ya sa, ka fuskanta ko, a shekara ta 2016, ka fuskanta ko, a watan Oktoba, kamar inda Premium Times ta rawaito cewa shugaban ƙasa ya ba da umarni cewa a sa jiragen Najeriya guda biyu a kasuwa. Akwai Falcon 7X, akwai kuma Hawker 4000, ka fuskanta ko, wanda har yau Ba wani gamsasshen jawabi da yake nuna cewa jiragen nan an sai da su ko ba a sai da su ba. To saboda haka idan ka tsaya ka kalli masa'uliyar Nigerian Airways ɗin nan, ka fuskanta, kuma ta gefe ɗaya ka kalli masa'uliyar yadda fada shugaban ƙasa take da garken jiragen sama, wanda zaka in baka manta ba jaridun Najeriya sun sha ƙorafi cewa akwai lokacin da ka san 'yar gidan shugaban ƙasa, akwai wacce a cikin 'ya'yansa karatu ta irin na ɗaukar hoto wannan a birnin London. To bacin ta gama karatu, ya za a yi ta practicalizing ɗin abin da ta koyo?
Ta gwada abin da ta koyo.
Ka fuskanta ko? Dalilin wannan aka shirya mata daba a Bauchi State.
Biki.
Eh, ita kuma ta je ta yi ɗaukar hoto. Ka fuskanta ko?
Bikin aka shirya saboda ta ɗauki hoto.
Eh, saboda haka aka cika jirgi da mai, aka ɗauke ta, ta je ta biya wannan personal buƙata tata, wanda masu sharhin al'amura a Najeriya suka yi ta surutu, ya dattijan da ice shi in ya zo rage yawan jiragen nan za su yi, akwai tunanin cewa in ya zama shugaban kasa shi ma jirgin fasinja zai dinga shiga. To fa idan ka tsaya ka duba Najeriya a tattalin arziki da arziki, ƙasashen da suka fi mu suka zamanto ƙasashe masu ci gaban masana'antu, wa ƙasashen da suke cikin G8, in ana neman ƙasashe masu kuɗi masu ƙarfin tattalin arziki a duniya suna ciki, su ne irin su Ingila. Kuma idan ka kalli ita Birtaniya, ka gane, United Kingdom, zaka ga ƙasa ce wajen guda biyar ko shida: Ingila, Scotland, Wales, Ireland, suka haɗu suka kafa ta. To amma for your information, Prime Minister Ingila ba shi da jirgin sama ko ɗaya. Ko ɗaya ba shi da jirgin sama. Duk inda Prime Minister Ingila zai je sai dai ya shiga cikin jiragen fasinja. Ka fuskanta ko? Mu kuma Najeriya, mu muna cikin underdeveloped countries, ƙasashen da suke can ƙasa a ci gaba, wanda mu yanzu an ban mu a kurar baya. Ƙasashen da aka kyankyase mu muka zama ƙasashe tare, irin su India, irin su Pakistan, yanzu sun mana nisan da ba ma hango su a nesa. A ce kuma wai shugaban ƙasa irin tamu shi yana da jirgi guda 10, Prime Minister Ingila ba shi da jirage.
Allah ya kyauta.
To saboda haka ni solution ɗin wannan problem ɗin da nake bayarwa, mafita, tunda shi mulki dai ana yi don al'umma ne.
Mafita.
Ka fuskanta ko? Akwai wasu abubuwa da zaka ga national asset ne, kamar irin su Nigerian Airways ɗin, ka gane ko, da irin su NNPC da makamancin haka, wanda yanzu Nigerian Air ake so. To ai ya kamata a ce ƙasa ita take da control ɗin abin da ike na ƙasar ta ne.
Saboda haka kai menene mafita a gurinka?
Ba a ce Ni mafita ta a nan shine, da a ce a waɗancan, maimakon a ce haya aka zo yi, na tabbata duk jirgin da za a je a hayo ko sabo ne ba zai kai darajar irin waɗannan na fadar gwamnatin tarayya ba. To a tsakura a cikin nan.
Tsakuro guda uku.
At least ko guda uku, tunda yanzu guda uku za a fara haya, a fara aiki da shi domin shi kamfanin ya abu nan. To amma kuma ta wani ɓangaren idan ka kalla, ka san kowane abu ne in ka ɗora shi a fefe akwai advantage and disadvantage. Al misali, yanzu idan ka tsaya ka lura, sata da cin hanci da rashawa da ika tutu a Najeriya, wanda idan ka ce Najeriya tana daga cikin ƙasashen da suka fi cin hanci a duniya, ka gane ko, in rantsuwa kai ba za ka yi kafara ba, saboda akwai wani taro da za a yi na Commonwealth wanda Prime Minister Ingila na wancan lokacin, David Cameron, suna tattaunawa a gefe da shi da sarauniya mai rasuwa, su kuma su san 'yan jarida sun kafa musu kyamara ba. A wancan lokacin yake cewa a wannan conference din, a wannan summit din da za a zo, wai hadda wakilai daga Najeriya da Afghanistan, ƙasashen da suke fantastically corrupt. Ka gane ko?
Wato 'yancin rashawa matuƙa.
Waɗanda sun kai matuƙa. Ka gane ko?
Yake tsegunta sarauniya.
Yake tsegunta, su kuma 'yan jarida suka naɗa. To saboda haka a batun wannan jiragen sama, ka fuskanta ko, ni dai gaskiyar Allah ina takaici da za a ce wai ba federal government ce take da control ɗin wannan abu ba, wani bakin haure ne suke.
Allah ya kyauta. Allah ya kyauta. Allah ya kyauta. Baranda ga Honorable Amana Ahmad Muhammad. Batu ake na shi umarnin da gwamnatin tarayya ta bayar da majalisa na cewa a je a fara hayo jirgi guda uku, a fara jirgi mallakar ɗan ƙasa kuma na Ethiopian. Honorable, ya ka kalli wannan batu?
To ba haka yake ba. Misali, wannan maganar da ka je barista yana faɗa maka na a hayo jirage, wannan hayar ana ce mishi a aviation industry wet lease. To ita ka san tun da gwamnatin Muhammadu Buhari ta zo, kullum kon gaba kon baya take, abinda muke cewa policy somersault. Saboda haka in ta ce yau za ta yi wannan, gobe sai ta canja, ka gane, jibi sai ta canja. Duk kuma canji ne, ba canji bane, ko ba gane ba, wanda zai zama alheri ga ƙasa. Canji ne kawai na son zuciya na wani mutum ɗaya. Misali, abun kunya ne yau a.
A ce ƙasa kamar Najeriya, wanda Allah ya mata irin wannan arzikin, ko ba gane ba, da kuma arzikin al'umma, a ce ba ta da jirgi, abin da ake cewa national carrier. Wannan na faɗa maka yana daga cikin alƙawarka na Muhammadu Buhari da burinsa. Maganar na faɗa maka iya Najeriya, ai abun kunya ne, Muzammil, a ce a'a, yau iya Najeriya ɗin nan a wata ƙasa ba a ƙasar kaza a zo a launching ɗin wannan kamfani ba na jirgi. Ai abun kunya ne. Ka nuna gaza ƙasarka, ka nuna ƙasarka har yanzu tana cikin ƙangin bauta misali. Kuma a allo aka je aka kaddamar da wannan iya Najeriya din. A allo kuma ana zargin wannan zanen kawai, wannan logo din, abin da aka kashe sama da dala 500,000. Sannan maganar irin ɗumbin kuɗaɗen da aka zuba na consultancy, Allah kaɗai ya san me aka kashe.
Wai neman shawara.
Eh, consultancy.
Masu ba da shawara
kamfanin. Ka gane? To yanzu dai misali da tusa ta kusan karewa bodari misali, sai aka fito da wannan tsari, ka gane, na a zo a ce da an ce kamfani namu ne misali. In aka ce naka ne, kusan za a ce kashi 70, ka gane, zai zama mallaka ne na gwamnatin tarayya, ko kashi 80 ko kashi 90 misali, ragowa kuma ya zama na 'yan kasuwa ne ko kuma duk wanda yake misali sha'awar ya zuba hannun jari. To yanzu abin da zai baka kunya, ko ba gane ba, kuma ya baka takaici misali nake faɗa maka, sai ya zama ne yanzu ita Ethiopian Airlines wanda aka gayyato ita take da kashi 49. Sannan abin da muke cewa institutional investors, akwai kamfani Sahako, akwai MRS da dai sauransu, su kuma su suke da 46. Gwamnatin tarayya kacal tana da kashi 5 ne na wannan kamfani. To kaga wannan kamfani ba fa kamfanin Najeriya bane kwata-kwata.
Na waje ne.
Na waje ne da waɗannan makarrabai. Sannan duk wani riba da za a ci Ba Najeriya ba ce za ta ci wannan riba.
Ba Najeriya ce ta samu ba. wannan Kamfaninnika.
Waɗancan, ko ba gane ba, 'yan jari hujja misali su za su ci, da kuma Ethiopian Airlines da kuma gwamnati da talakawan Ethiopia misali. To abin da zai sake baka tsoro, ya sake girgiza ka, Muzammil, da kuma ya baka bakin ciki, ya baka takaici, Najeriya ƙasar mu, ko ba gane ba, mu muka ɗauki jirgi, ina zato ko guda uku ko guda huɗu, muka ba Saudi Arabia kyauta.
Kyauta. A wancan lokaci.
Kyauta ina faɗa maka. A shekaru baya kyauta muka ba su, ba su da arzikin ma da za su yi jirgin sama Saudi Arabia.
Saudiya.
Mu kuma muna da shi. Tafiya ce tafiya, ina faɗa maka, wannan ya zo baki ɗaya sai da kamfanin ya sayarwa da ɗan uwansa Bayarabe, ana ce mashi Barista Jimo Ibrahim, shi sai Nigeria Airways aka fallasa dukiyarta. Usulan ma na faɗa maka abin bakin ci da kai ci, duk ma'aikatan Nigeria Airways ɗin nan ba wanda aka biya shi, ka gane, pension su da gratuity. To a nan misali zaka ce Muhammadu Buhari ya yi rawar gani wurin rage nauyin bashi na wancan gratuity da fansho na waɗancan tsofaffin ma'aikata, don da yawan sun galabaita sun mutu misali. Ina faɗa maka.
Shi ya biya kuɗin?
Ya biya.
To.
Misali ya rage sosai, inda abin da ya rage kaɗan ne misali. Ina faɗa maka tafiya ce tafiya, shi na faɗa maka yanzu aka fito da wannan tsarin. To abin takaici, bayan Muhammadu Buhari a shekara 7 ya kasa yin wannan iya Najeriya da kafin nan na faɗa maka ƙasashen Afirka guda biyu su sun yi nasu. Na farko akwai Rwanda, ina faɗa maka ta iya Rwanda, sannan ita ma Uganda ta yi duk a wannan ɗan tsakanin. To lokacin da shugaban ƙasa ya zo da wannan burin, mu kuma a wannan program na ɗaurin ɓoye sai muka ce ga hanya mafi sauƙi wanda za mu samu abin da muke cewa national carrier.
Jirgi mallaka ƙasa.
Na ƙasa, ai muna da su. Hanya uku za a bi. Na farko, ka gane, shugaban ƙasa ya tabbatar da alƙawarinsa, ya fito da jiragen nan na presidential Eh, wanda ake so a rabu da su, kaga na ɗaya kenan.
Na shugaban ƙasa.
Sannan aero contractors, jirage ne, ko ba gane ba, mallakar Najeriya.
Kamfanin Aero?
Eh, ai ya ci bashi ne, ka gane? Ita kuma Amcon, ka gane, ta karɓi jiragen a maimakon bashi da suka ci a banki sun kasa biya. Na farko kenan. Na biyu su, na ukun su kuma akwai Arkiya.
A riƙe.
Yawwa, suna da jirage su ma manya, har su America suna zuwa sababbi. Su ma Amcon ta ƙwace saboda ba su suka da suka karɓa a bankuna suka kasa biya.
Su ma mallakar Najeriya ne yanzu?
Eh, su ma mallakar Najeriya ne. To kaga misali.
A to a gurin wa suke, me ake da su kuma?
Hannun Amcon suke, ina faɗa maka. To kaga in ba son zuciya, ko ba gane ba, ta masu madafun iko, simple, ga jirage an same su, iyaka in ana so misali.
Na kamfani biyu ma.
In ka ɗauko ma da na fada shugaban ƙasa, kaga guda uku.
Kamfani uku.
To na misali kaga duk routes ɗin da kake Za ka samu more than 10.
Za a iya samu akalla 10 ma.
Za ka samu more than 10, ko ba gane ba, ready made airlines. Sannan kuma Amcon ɗin nan ta ƙoƙari ta gyara hanga, akwai abin da ake cewa maintenance hangar, wurin gyara jirgin sama, ta gyara shi a Murtala Muhammad Airport. Kaga airline ta samu abin take off. Amma na faɗa maka saboda son zuciya, ka gane, aka sa wannan shawarwarin da muka kawo, ko ba gane ba, su kuma masu son zuciya, masu madafun iko suka dinga saka abin da ake cewa yan jaridu suna sukan wancan, ka gane, idea na ai amfani da waɗancan jiragen, sai dai ai amfani da nasu tsarin na son zuciya. To yanzu kaga son zuciyar da suka kawo, ina tabbatar maka ba zai haifi ɗa mai ido ba. Duk yadda ake a lokacin muka ce ku yi amfani da wannan jiragen, abin da yake kashe business ko kasuwanci shine management. To abin da za ku yi, ku ɗauki model misali Tsari na Emirate, ku tallata, duk wanda yake so wa zai zo ya zama mana MD duk a duniya.
Tsari.
Haka Emirates ta kafu, suka tallata Ya zo ya shiga, yawwa, ga tsarin mu, ga tsarin mu, aka yi international competitive bidding, aka ɗauki wani bature ɗan Ingila.
Ya zo shugaban kamfanin.
Misali nake faɗa maka, Ethiopia ɗin nan da ake so a bata yanzu, ai ya kamata a ce Ethiopian Airlines ma a ƙarƙashin Nigerian Airways yake ko AI Nigeria.
Me yasa?
Saboda irin arziki da Allah ya mana, kuma baka san abin takeici ba da abin baƙin ciki, Muzammil. Duk jirgin da Ethiopia ta so sabo, ka san ina take kaddamar da shi?
A'a.
A Najeriya. Ka san dalili?
A'a.
Saboda tana zagin mu duk indirectly, mutane ba sani ba, ko ba gane ba, tana cewa sakarkaru, tana ce muku wawaye.
In dai ta sai sabon jirgi a ƙasar ta, Najeriya yake fara zuwa.
Nan take fara. Kafin ya je ƙasar ta, sai mu ɗauko motocin mu na gashin kwana-kwana, mu kuma muna wa jirgin wanka, ko ba gane ba. Ina faɗa maka, san dalilin abin da sa suke mana wannan? Lokacin Shagari 1981 mun yi ƙwallo da su a National Stadium, muka cinye su, sai muka dinga jefin su da biredi. A lokacin sun yi wata matsinanciyar yunwa wanda Michael Jackson ya wata waƙa, "We Are the World".
Ya salam.
To shi ne suke ta zagin mu, suke ta ramawa. Yau Ethiopian nan na faɗa maka, su suka yi dam, Muzammil, abin da ake cewa hydro dam, wanda ya fi kowanne girma a Afirka.
A Afirka.
A yanzu haka sun kusan kammala shi.
Wanda aka jefa da biredi.
Wanda aka jefa da biredi, kuma zai ba su wuta 6000 megawatts.
6,000.
6,000. Ka san nawa suka kashe? Dala biliyan 4 da 'yan ɗaruruwa misali. Sannan su suka fara yin gidan wuta thermal wanda yake ƙona shara ya wuta. Su ne ka ba yanzu in banda ruwan da ta buge su a shekara ɗaya ko biyu da ta wuce, su ne suke da largest textile industry.
To Najeriya me take jira akan wannan abubuwan?
Ina kai ka. Misali, Muzammil, sannan ka gane a yanzu duk duniya Ethiopia ta breaking record wurin shuka bishiyoyi. A 2019 abinda ta shuka gindin bishiya miliyan 350. Bana 2022 ɗin nan za ta shuka gindin 1 billion trees. Kuma ka je ka ga tsari na faɗa maka yadda suka fitar da mutanen su talauci. Yanzu Ethiopian Airlines ɗin nan shine the largest airline a duk Afirka.
A Afirka ba kamfanin jirgi kamar na Ethiopia.
Yana da jirgi sama da jirgi guda 140, Muzammil.
140.
140.
Mu yanzu ana neman a samu guda uku.
Lokacin da ake COVID, ka gane, shi kaɗai ne a duniya jirgin da ya ci riba. Saboda me?
Shi Ethiopia?
Ya ƙwarai da gaske, saboda it's up and doing. Sun san kansu, sun san ciwon kansu, sun san wannan kamfanin jirgi nasu shine ƙarfin tattalin arzikinsu. Sai suka cire kujerun baki ɗaya, sai koma cargo yake safarar ɗaukar kayan COVID. Saboda haka Yawa, su ba su san magana COVID ba.
Suna yin dako ana biyan.
Amma yanzu, Muzammil, ka duba ka ga rikon sakai na kashi, ko ba gane ba, wanda gwamnatin Muhammadu Buhari ta yi wa oil sector, ko ba gane ba, muke raba daidai da 'yan ta'adda masu satan mana mai. To yanzu na faɗa maka, gashi mun dawo abin kunya. Su abin da za su kawo ba fa kuɗi za su kawo ba, ba za su kawo sisi ba, tsofaffin jirage za su kawo, ka gane?
A ba sababbi aka ce ba?
A'a, tsofaffin jirage a cikin fleet ɗinsu.
Ina cikin nasu za su ɗauko
za su ɗauko su kawo. Sannan har yanzu ina faɗa maka ba a san menene yake kunshe ba a cikin Yarjejeniyar.
Kuma business ɗin, kasuwancin nasu ne. yarjejeniya.
Irin wannan musifa da bala'i, ka gane, ita ce muka fuskanta a Ajaokuta, ita ce muka fuskanta a na'am, barista.
A shi kamar ministan aviation, abin da yake cewa kima ta share holdings ɗin da ita Ethiopia ta siya shine dala miliyan 300 a kima. To kaga yanzu in kima suka bayar, za su kawo kuma rubabbun jirage a wannan kima. To ai kaga Najeriya an mata wayo.
Ake nufi share capital ɗin ne. Share capital da aka yi raising company shine 300 million US dollars. Shi da share capital ɗin company 300 million US dollars. Amma wannan magana ce ake on paper, amma ba zunzurutun kuɗi ba ne aka buɗe account, ko ba gane, sayan gaskiya biyan gaskiya, aka ce ga kuɗin nan. Shi ne ke faɗa maka su abin da za su kawo wannan jirage da kuma management kan abin da za su kenan.
Su za su kawo jirage, kuma su za su tsara yadda za a yi.
Allah ya maka albarka.
Kaga zancen a tsakuro a na shugaban ƙasa ai amfani da su, ai ya tashi.
ko ba gane ba, Ai ya zama Ya riga ya zama ma tarihi wannan, ka jingina wannan, ba wannan magana.
Tunda an ka tsakuro su ka ba kenan.
Kaga su ne majority shareholder, ka gane? Yanzu ita Najeriya, ka gane, da ɗan Najeriya ya koma, ko ba gane ba, yana wa ɗan Ethiopia misali bauta. Abin da yanzu yake faruwa kenan a wannan tsarin na yarjejeniya.
Tunda duk ribar da aka samu gida 100, su za su ɗauki kaso 49, Najeriya ta ɗauka kaso 5.
Ai, tafiya za ta To yanzu in ka duba abun kunya, misali yanzu Emirates Airlines, ko ba gane ba, ya haɗa baki da kamfanonuwan nan na ƙasashen waje, suka ce su sun ma daina sayar da ticket a naira sai a dala, ko ba gane ba, saboda raini.
Sai a kuɗin America dala.
Sai sun rena gwamnatin Najeriya, kuma sun rena 'yan Najeriya, ko ba gane ba, saboda ba mu da jiragen mu. Akwai abin da ake cewa BASA. BASA ɗin shine bilateral air, ko ba gane ba, services agreement. In na ka shigo ƙasa ta so 10, ni ma sai na shiga ƙasar ka so 10, dan a samu abin da ke cewa balance of trade.
To.
Yes.
A samu daidaito.
A samu daidaito.
Wani ba zai haura wani ba.
Wani ba zai haura ba. In ka je wacce airport tawo mai kyau, ni ma sai na je taka.
Taka mai kyau.
Yanzu in ka duba Air Peace, sai a yace yana so ya tafi Dubai.
Kamfanin Air Peace na jirgi.
Yawwa, sai suka kai shi can bayan gari Sharja. Yace yana so je Ingila, shi ma haka suka ɗauke shi, na manta wani airport ne, ko Gatwick ne, ba Heathrow ɗin ba, suka jefa shi can wurin, ko ba gane ba, wanda in ka sauka kafin ka shigo garin Ingila sai ka ɗanɗana kuɗarka. In ka tafi Sharja aka sauke ka, kafin ka shigo garin Dubai sai ka ɗanɗana kuɗarka.
Mu kuma Abuja da Lagos muke kai su.
That is what I'm saying. Kuma ma sai sun zaɓi inda suke so su zo, misali nake faɗa maka. To waɗannan abubuwa, ka gane, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu in ka duba misali a dai wannan aviation sector ko aviation industry, lokacin da gwamnatin nan ta zo ta Muhammadu Buhari, akwai gyara kawai na kilomita 3 na runway ɗin Abuja, abin da suka kashe a lokacin biliyan 5 a gyara. Biliyan 5.
Miliyan 5,000.
5 da miliyan 400 a gyara kawai. Ko Ba gyara ba sabuwa ba.
Gyara ba sabuwa ba.
Sannan a yanzu sakan runway, ko ba gane ba, da ake cewa ko an ce an fara aikin ko ana yi, misali wanda ita ma FEC ta bada approval, bai fi kilomita 4 ba, ko kuma ma ka ɗauke shi kilomita 4, ko kuma ka ɗauke shi maximum kilomita 5, abinda aka bada kwangilarsa a sama da naira biliyan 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 90.
Biliyan 90.
Ƙasar nan, ko ba gane ba, duk duniya.
Kilomita 5.
Kilomita ɗauke shi ba bai kai ba, amma na ɗauke shi ma maximum a 90 billion.
Miliyan Shi kuma duk kilomita 1 nawa ake yin kwangilarsa?
To ai shi da nake faɗa maka, sai kai dividing by 4. In ka ɗauke shi by 4, misali kowace kilomita guda ɗaya yanzu za a kashe sama da naira biliyan 20 a yinta, kowace kilomita ɗaya. In ka duba misali, ka je ka ga complete magina airport, nawa aka yi ta Dutse, nawa aka yi ta Nasarawa, nawa aka yi ta Yobe, amma gashi runway kawai, titi da jirgi zai sauka ya tashi, za a kashe maka over 90 billion.
To abin da bai saurara bai gane ba, runway hanyar da jirgi zai wuce.
Shine wanda zai sauka ya tashi.
ita za a kashe ne
Shine za a kashe mata runway.
naira Miliyan 90,000.
90,000 a gwamnati, ko ba gane ba, wanda take magana yaƙi da cin hanci da rashawa. Bari in faɗa maka musu.
Su iya faɗin dutsen nawa aka gina su?
11 billion, 10 billion.
Gaba ɗayanta.
Gaba ɗayanta.
Ita kuma wancan hanyar da zai sauka.
Kawai.
Runway kawai titi.
Runway. Kuma ita gwamnatin APC kafin ta karɓi mulki ta dinga cewa lokacin gwamnatin Jonathan za a yi saka runway ɗin, kuɗin da aka zo za a yi suka dinga kururuwa.
Ya salam.
Yana daga cikin campaign ɗin da muka yi, ai cuta ne, ai wannan zalunci ne, nawa ma ake gina airport da za a ce Jonathan shi a lokacin su kuma biliyan 60 suka kawo, misali nake faɗa maka. To shi kuma yanzu da ya zo sai ya samu dama ya misali hau, duk abin da zaka sani ba abin da za a kawo shi daga waje, Muzammil, banda fitilu.
Komai na gida ne.
Komai na gida ne, dutsenka, kwaltarka, yashinka, simintinka, lebo ɗinka, kawai fitilu ne. Na tabbatar da kamfani na Jamus za su je garin su, hatta kebul, ko ba gane ba, a Nukako kowane irin kebul za a yi maka. Amma yanzu ka ga misali abin da za a kashe kenan a sakan runway, ko ba gane ba, ta Abuja. To waɗannan abubuwa sai dai mu ce, na faɗa maka, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka gane, abubuwa irin wannan, to ba yadda Najeriya za ta sake dawowa cikin hayyacinta, ina faɗa maka, sai ran da aka samu shugaba, ko ba gane ba, wanda ya yarda a'a ba mulki ya zo ba, shugabanci ya zo. Kana ji da yadda aka ɗauki 'yar shugaban ƙasa a jirgi, misali, aka je aka yi ta ɗauki hoto. Kana gani yadda akwai wani presidential aide wanda za a ɗaurin auren shi ma jirgi su kutum aka bashi suka tafi Katsina.
Mataimaki kawai na shugaban ƙasa.
Na shugaban aide ma, eh, haka. To ake ta wannan kara kai da yawo. Kuma yanzu ka duba tsadan man jirgin nan, duk lita ɗaya naira 900 ce in zaka saye shi, ko 700 a kasuwa. Saboda haka wannan abubuwa yanzu da aka zo aka yi na iya Najeriya ko Najeriya iya, duk abin da zaka kira shi, to har yanzu na faɗa maka a kuɗin ne nake. In kuma aka tafi a wannan tsarin na 49, 46, kashi 50, to shi ma ina faɗa maka Najeriya ce za ta kwana a ciki, ba abin da za ta amfani da shi.
Najeriya mun riba aka samu a cikin kaso 100, kaso 5 za a bata. Ethiopia ta tafi da kaso 49. Sauran kamfanin kuma ya tafi da
Na za su tafi da kaso 95 na ribar, misali waɗancan.
Gaba ɗayan su.
Yau gaba ɗayan su.
Najeriya kuma kaso 5.
To kaso 5. To kaso 5 ɗin ma ba sai ta gan shi ba.
To Allah ya kawo sauƙi. Honorable, a yau Asabar ake bikin 'yanci a Najeriya, shekaru 62 ko?
Eh, haka yake.
Najeriya ta cika shekaru 62 da samun 'yancin kai. Ga abin da Abubakar Ladan Zaria yake faɗa.
Gaskiya ne.
Shugabanci fa ba zai yi ba sai ka yi wa al'umma abin da suke buƙata. Sai ka samar da ilimi, sai ka
Ai kai ne za ka zama bawon al'umma.
Ka zama bawan al'umma. Me ka kalla a wannan 'yanci da Najeriya ta samu, kamar yadda Abubakar Ladan Zaria yake faɗa?
To Muzambil, ka san wani classic movie na Clint Eastwood, ka taba ganin shi?
A ba. A The Bad and the Ugly.
The Good,
Eh.
To haka tarihin Najeriya yake na shekara 62. Ka ɗauki shekara 20, ita ce the good. Ka ɗauki shekara 20 ko 19, 20 ma ɗauke ta 20, ita shekara 20 daidai Shine the bad.
The bad.
Ka ɗauki shekara 22 a yau da muke ciki, ita ce the ugly.
Wai abin ƙara muni yake?
Muni. Sannan in ka ɗauki kuma shekara 7, shine yafi kowanne muni. Saboda me? A yanzu ina faɗa maka, bayan shekara 62 da samun 'yancin kanmu, a yau Najeriya ba abu guda ɗaya wanda za ka ɗauka ka ce gashi na ci gaba. Duk.
Abin da ka sani wanda wancan bayan Allah, abin da muke cewa founding fathers ɗin, irin su Sardauna, irin su Tafawa Balewa, su Obafemi Awolowo, su Azikiwe, ba abin da mulkin nan, ina faɗa maka, na shekara 22 na farar hula wanda ya rikide, ko ba gane ba, ba abin da bai rusa ba na Najeriya. A yanzu fa Najeriya ita tafi kowace ƙasa talauci a faɗin duniya. A yau ina faɗa maka, Najeriya mu muka fi kowanne a duniya rashin zuwa makaranta. A yau mu muka fi kowace ƙasa rashin tsaro. A yau mu muka fi kowace ƙasa misali yunwa. A yau mu muka ci kowace ƙasa zama cikin tsumma da ragga. A yau ina faɗa muku, mu muka fi kowace ƙasa, na faɗa maka, a rashin abin yi a ƙasar nan. Ina faɗa maka wannan, na ɗauko maka takaicen takaicewa ne. A yau mu muka fi kowace ƙasa rashin wuta misali, ba ma Ina faɗa maka ƙwarai da gaske.
a duk duniya.
Kai ɗauki population ɗinmu, abin da yanzu kawai muke iya generating maximum a ce an yi shine 5000 megawatts. Yau In ma ta zaɓi 5,000, ba a taɓa raba megawatts a ƙasar nan ba ya wuce 3,500.
Megawatt dubu biyar.
Kuma sai ka raba megawatts 3,500 so mutum miliyan 200 ka gani.
Can ka ce mana Ethiopia tana samar da megawatt 6,000 da shara ne ko ne?
A'a, ta yi thermal station ai. Ko ba gane ba, wannan kwanan nan za a buɗe dam ɗin. Renaissance Nan sa.
Da dam. Da dam da take
Wannan hydro suka yi. Ina faɗa maka, yanzu kuma suka thermal station ɗin nan German ce ta musu a shekara 2.
Eh, ta ruwa.
Ina faɗa maka, saboda haka ina nuna maka duk abubuwa na ci gaban ɗan adam a duniya. To yanzu Najeriya ita ce, ka gane?
A can baya.
A ita ce last ma misali. Saboda haka kaga yancin kai yanzu bai amfana mana komi ba, ya ƙara mai da mu ƙangin bauta. Yanzu bari in faɗa maka, yanzu na farko ba talauci ake ba, Najeriya mun shiga wani state na fatara. Yanzu ne ake bauta. Yanzu an saka maka sasari, sasari, in ka san sasari Muzammil, an saka maka sasarin bashi. A yanzu an saka maka ankwa ta bashi. Saboda haka yanzu ka san akwai wani da term da bature yake cewa debt trap. To yanzu ba debt trap muke ciki ba, ya wuce tarkon bashi da muke ciki. Yanzu sasarin bashi aka saka maka. Bayan an maka wannan sasarin da wannan sarkar, sannan aka jefa ka a cikin kurkuku. Lokacin da ake so, ka gane, ka fito bauta yanzu kake 24 hours, lokacin zaka fito, lokacin zaka tafi bauta, sannan a jawo ka duk kana cikin wannan sasari da sarka.
Amma honorable, yanci ne fa, an ba mu yanci, mu muke mulkin mu da kanmu. Rashin mai mulkin mu da kanmu ba shi yafi masifa ba fiye da a ce an daure ka kana ƙarƙashin wani.
To ai yanzu misali, ai muna cikin abu biyu ne. Kana cikin bauta, kana wa 'yan mulkin mallaka har yanzu bauta, abinda muke cewa indirect slavery. Indirect slavery, duk abin da yanzu kake samu na ƙasar ka bashi fa kake biya, ba kuma uwa kuɗin kake biya ba, ruwan uwa kuɗi kake biya. Sannan na biyun su, ina faɗa maka, duk wata dukiyar ƙasar ka da ka sani an saiwa da waɗancan tsiraru, ko ba gane ba, oligarchs. Ƙasar ka bata da komi yanzu. Su kuma baƙaƙen 'yan mulkin mallaka da masu madafun iko, ka gane, su ba kake bauta yanzu. Saboda haka na faɗa maka, bautan ma a bakka, ka gane, ka rayu, to an kusan kai state ɗin da ɗan Najeriya yanzu ba zai rayu ba, saboda an buga mashi kwaɗo a baki. Su suke buɗe wannan padlock ɗin, su suke da mukulli. In ka san yadda ake bauta a America a da, to yanzu haka ɗan Najeriya yake. Za a buɗe mishi kwaɗo lokacin da ake so a ɗiga mishi ruwa a ɗiga mishi, lokacin da ake so a bashi loma ta abinci a bashi. In ya gama wannan ya shiga ƙasar baki ɗaya ya bauta. Yanzu bauta muke, mutum miliyan 200 su suke bauta mutum 2,000 a ƙasar nan. Bayan ka gama wannan bauta a wuni, a sake jawo ka a wannan sarƙar. Akwai wani abu da ake cewa a ƙauye, a na manta abin da ake wannan, akwai wani ɗauri da ake wa jaki, duk in ya gama yawon san ana so kawai jawo shi za a dawo gida. To yanzu abin da ake talakan ƙasar nan kenan, sai a ƙara mai da kai wannan kurkuku, sai a sa kwaɗo da mukulli a kulle, washe gari a ƙara fito da kai ka ci gaba da wannan bautar. Yanzu ka duba, ina faɗa maka, shugabanni na Afirka masu kishin ƙasarsu, yanzu ka ɗauki Paul Kagame na Rwanda, ita ce tattalin arzikinta ya fi ko da haɓaka Afirka. Paul Kagame, ƙasar da suka kusan kashe kowa.
To.
Yes, aka yi wannan genocide ɗin, kisan kiyashi kuke cewa. Ka ɗauki wannan ƙasar misali yanzu Rwanda, duk wanda yake so ya zuba jari yanzu rige-rige yake Rwanda yake zuwa. Misali nake faɗa maka, yanzu ka ɗauki Tanzania, ita ma akwai shugaban ƙasa jajirtacce ya mutu, Magufuli. Shi ma ka je Tanzania yanzu misali, ka je ka ga ɗan tsakanin a shekara 7 misali, Al-Sisi, ci gaban da ya samu ƙasarsa misali nake faɗa maka. Da ko kuma duk wanda suka kwanta dama yadda suka gani ƙasashen su, ka ɗauko su Muammar Gaddafi, ka ɗauko namu wanda Allah bai bashi tsawancin kwana ba, Murtala Ramat Muhammad, ɗauko ina faɗa maka su Jerry Rawlings. Kullum ina faɗa maka da CD yayi, in zaka sai biredi sai ka yi buhun kuɗi za ka sai biredi ƙwaya ɗaya na CD a lokacin. Buhun CD za ka ɗebo, ka sai biredi ƙwaya ɗaya. A yau na faɗa maka CD 6 za ka bayar a baka dala 1. A yau Najeriya dala 1 kake nema sai ka bada naira 730. A yau ta sake lalacewa, za a baka wai dala 1 sai ka bada kuɗinka. Misali ka ga ba bala'in da bauta da ya wuce wannan Muzammil. Ka ɗauko shugabannin ƙasa misali wanda suka yadda su mutu ma su rayu a kurkuku, sai ƙasar su sata mu 'yanci, Sai baki ya samu yanci, shine Nelson Mandela, shekarar 27 a ɗaki wanda bai wuce kafa 5 ba ba 5.
Shekara 27.
Shekara 27 a Robben Island.
a cikin wannan
Kuma suka karkata shi, in zafi ya zo ya zafi, in sanyi ya zo irin azaba irin ta bature, ya san azaba kala kala. Shekararsa 27 haka yi wannan. Ka ɗauki misali na faɗa maka, kamar na faɗa maka su Thomas Sankara, yadda suka taso da kishi da gina ƙasarsu misali. To amma yanzu duk wannan ya kau, na faɗa maka sai hauma hauma. In ka duba mu harin gula, mu muka dinga zagin sojoji, sojoji barayi ne, sojoji azzalumai ne. Ka ɗauko mulkin baki ɗaya wanda sojoji suka yi, ka gane kuɗin da Najeriya ta samu, ka kwatanta shi da kuɗin da muka samu yanzu a shekara 22, ka ga wane ne babban ɓarawo, soja ne babban ɓarawo ko kuma farar hula shine babban ɓarawo? Sannan kuma ka zo ka ga ci gaban da soja ya wa ƙasar nan da gina ƙasa, misali nake faɗa maka, ke comparing ɗinsa na faɗa maka da kuma mulkin farar hula na shekara 22. Duk dukiyar ƙasar nan da ka sani, mulkin na shekara 22 ya buga wa ƙasa wawa, yanzu ya mai da mu ƙangin bauta. Ƙangin bautan nan kuma na faɗa maka a dukkan alamu, kullum na faɗa maka, in ba rahama bace ta Ubangiji, shekara 20 ba za mu fita ga wannan musibar ba. Yanzu ka duba irin su Julius Nyerere, lokacin da ya gama shugaban ƙasa, wurin shekararsa 29 ko 27 yana mulki, ina faɗa maka, amma da ya gama ƙauyen su ya koma, ba yi da gida ma a ƙauyen.
Na zama.
Eh, na zama, aro aka bashi, sannan aka gida mashi gida, ina ji ko ɗaki ɗaya ko biyu, Julius Nyerere. Sannan ka ɗauki na faɗa maka shugaban ƙasar Iran, ko ba gane ba, wanda ya zama wa tura kadan gadan bakin tulu.
Wa kenan daga ciki?
Ahmed Niji ne.
Ahmed Dinajad.
Dinajad. Lokacin da ya gama mulki, ya zo ya mika mulki, Vespa ya buga tan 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 Vespa scooter.
Babur. Ya buga ya mai da shi.
Ya tafi sa gida, ciki da gaskiya wuka ba ta huda shi, babu wani orderly, babu wani escort, haka ya buga. Kuma ka kawo ci gaban da ya kawo misali Iran, ina faɗa maka. In ka ɗauki na faɗa maka Jerry Rawlings, bai da ko sisi a waje, ba gida a Turai, ba gida a ko ina.
Wane ne aka ba misalin sa barista ne da ya gama yana neman harkar lafiya ne?
Shi ne Jerry Eh, shi ne Jerry Rawlings ɗin.
Ko dala 10,000 yake nema? Ya ce a taimaka masa dala 10,000.
Bai aje ba, bai saci kuɗin ƙasarsa ba. Shi yasa in ka ɗauki karin magana Bahaushe, ciki da gaskiya wuka ba ta huda shi. Shi kansa kadangare sai bango ya tsage yake samun shiga. Duk waɗanda muke da magana na tura na zaluncin su, ko ba gane ba, sai an haɗu da rashin kishi, sai an haɗu da kwaɗayi, sai an haɗu da zalunci na masu mulki, to sannan fa duk waɗannan abubuwa misali suke yiwa. Ai na fara na kawo maka, na faɗa maka Paul Kagame, ka je Rwanda ka gani misali, ka je Botswana ka gane ka gani, duk irin waɗannan ƙasashe ka ga yadda kullum in ka je za ka ga suna canjawa, al'amuran suna miƙiya, kullum ci gaba suke, al'ummar su kullum cikin arziki suke. Amma yanzu ina faɗa maka babu makaranta firamare duk faɗin ƙasar nan da zaka ɗauki ɗanka, ka gane, ta gwamnati ka je ka samu ilimi, babu. Babu secondary school guda ɗaya duk faɗin ƙasar nan wanda zaka je ka kai ɗanka ya samu ilimi. Haka babu wata Ingantacce.
Ingantacce ko? Nake zargi.
Ba wata makaranta, ina faɗa maka game da secondary school wanda muke ce mata ko College of Education ko Polytechnic ko University, wanda ɗanka zai je, ko ba gane ba, ya sami ilimi.
Allah ya
Inda shi misali, inda shi sai a nuna mana. Bari in faɗa maka Muzammil, lokacin da muka university, ina faɗa maka ƴaƴan Buhari suna ciki lokacin, ƴaƴan misali Abacha suna ciki, ƴaƴan duk gwamnonin nan, saboda su nuna kishi ba wanda ya ɗauki ɗansa ya kai shi Turai, ina faɗa maka. Duk anan suke jami'o'i masu ABU, masu wannan haka da gwamnonin na sojoji. Amma yanzu yau ka faɗa mun farar hula ma yau na faɗa maka in matarsa ta yi miƙa, ka gane, Turai za ta tafi.
Allah ya kyauta.
In ta yi nishi, Turai za ta tafi. Ka gane, ba wanda yanzu ɗansa misali na faɗa maka ko ƴarsa ta karatu a ƙasar nan in the last 22 years.
To Allah ya kyauta. Barista, batu ake ta batun yancin kai. Najeriya ta cika shekaru 62, ga abinda Abubakar Ladan Zaria yake faɗa. Ka ji bayanan da Honorable ya kwaso, yadda aka samu matsala a cikin wannan shekarun da yadda aka samu sakaci na shugabanci. Ya ka kalli wannan shekaru 62?
To idan ka kalli shekaru 62 da suka wuce, ka kalli kuma ƙoƙarin da founding fathers ɗinmu suka yi.
Magabata.
Na magabata irin su Ahmadu Bello, irin su Nnamdi Azikiwe ɗin, irin su Tafawa Balewa, irin su Obafemi Awolowo, su Malam Aminu Kano, wanda sun rayu sun gina al'ummarsu, su suka sa ɗan baɗin ci gaban Najeriya, kuma suka mutu bisa tara komai ba, amma tarihi ba zai manta da su ba. Ka fuskanta ko? Ka duba dai ABU Zaria da Ahmadu Bello izo ita, har yau shekara 60 da ta wuce ko kuma shekara wajen 50 da ‘yan kai, baka ƙara samun jami'a kamar ta a gabaki ɗin arewacin Najeriya ba. Idan ka je can
Ai barista, da duk Afirka ai ba jami'a kamar ta.
Da Afirka.
Duk Afirka wallahi.
Ya aka yi ta dawo a arewa kuma yanzu?
Na?
Ya aka yi ta dawo a arewa take cin kasuwarta?
To ai misali ai kullum baya muke ci nake da ba ci gaba.
Ka gane ko? Sannan ga University of Ibadan, ka gane ko? Ga University of Nigeria Nsukka.
Duk waɗannan shugabannin ne. Yanzu a dab da za mu shiga wannan nake karantawa a murnar Najeriya ta shiga shekara 60, jaridar na 2020 suke cewa asibitin jami'ar Ibadan har sarkin Saudiya ne yake zuwa ganin likita.
Sarkin Saudiya.
Sarkin Saudiya, a jaridar Vanguard 1st October 2020, duk wanda i googling zai gani. To saboda haka Najeriya da mu nan ake zuwa medical tourism, ba mu yanzu inda
Daga America.
Daga I'm telling you.
An zo asibiti Najeriya?
Ne?
Ka gane ko? To shi yasa in ka kalli Suratul Bayyinati, akwai ayar da Allah yake cewa illal ladzina amanu wa amilus salihati ulaika hum khairul bariya. Waɗanda suka bada gaskiya da Allah suka yi aiki nagari, to waɗannan su ne mafi alkhairi a halittar da Allah ya halitta. To mu kuma in ka ɗauko tarihin Najeriya, ka kalli waɗannan shugabannin founding fathers, wanda a taken Najeriya ake cewa "The labor of our hero past shall never be in vain."
Wato gudunmawar da suka bayar ba za ta tafi a banza ba.
Gudunmawar da Jarumanmu na baya suka bayar, to mu kuma na baya da muka zo muka tarar da su, ba za mu bari wannan gudunmawar ta tafi a banza ba. Amma fa yanzu Abin da suka gina gabaki ɗaya kuma waɗanda suka biyo bayan su rusa suke.
Ta tafi a banza.
Duk wani abu na gwamnati ƙoƙari ake a sai da shi, al'umma ɗaiɗaiku su mallaka. Kuma wannan abin across the board, sama da ƙasa, a federal government a sai da kadarorin gwamnati, a jihohi a sai da abubuwa da shugabanninmu gwamnoni na da masu kishi suka yi. Ka fuskanta ko? To kuma a dai wannan Suratul Bayyinatin sai Allah yake ƙara ba da misali, yake cewa su kuma waɗanda suka kafirta daga mushrikai da ahlul kitabi, sai Allah ya ce ula'ika hum sharrul bariya, waɗannan su ne mafi sharri a halittar da Allah ya halitta. To duk shugaban da izo itarar da wani abu da wani ya gina, ko kuma itarar da wani legacy, ko kuma itarar da wani aiki da wani na bayan sa'i shi ya rusa. Ka gane, da wannan tafiyar da su waɗanda suke riƙe da jagorantar al'amura, komai on platter of gold aka yi musu. Abinci gwamnati ce ta basu, uniform gwamnati ce ta basu, magani gwamnati ce ta basu, aka kai wasu ƙasashen Turai suka yi karatu. Ka fuskanta ko? Mutum rayuwar da bai taɓa tunani zai yi a rayuwarsa ba a ƙauyensu, sai gashi a ƙasashen Turai da abubuwa duk da kuɗin talakawa. Yanzu kuma shi ya zo i zamanto Mr. Destroyer, abin da aka yi ya rusa. Saboda haka ka fuskanta ko, idan ka tsaya ka kalli shugabanni na gari kamar Jerry Rawlings, ka ɗauko Jerry Rawlings ka gani, Haji Muzammil.
Na'am.
Jerry Rawlings shine shugaban da i mulki Ghana a mulkin soja. Ya zo i dawo da mulki farar hula. Bacin ya dawo da mulki farar hula, farar hula suka ci gaba da lalata abu. Aka zo aka sake kama Jerry Rawlings. Aka ce ana zarginsa da juyin mulki, yana tsare, yaransa suka zo suka kifar da gwamnati, suka ƙara da shi. I sake zama shugaban ƙasa na soja. I gama tenure lokacin da zai aka dawo shauɗin farar hula, i tenure ta farko, i tenure ta biyu. Ka fuskanta ko? Sannan ya ƙara ja da baya, ibada mulki ga farar hula. Amma da igama yake ba da labari cewa matarsa ta kamu da ciwon kansa, aka ba shi shawara cewa duk da aikin da kai a Ghana, duk da aikin da kai a Ghana, amma ka kai ta ƙwararrun likitoci da suka fi na Ghana ƙwarewa su duba ta a birnin London. Ice sai a sannan ya gane ba shi da wayo. Ice kuma yana ƙalubalantar KGB, MI5 da CIA da Mossad. In yana da kwandala guda na duniya, in yana da kwandala guda ɗaya a account ɗin ƙasar waje, su ban kaɗa ma asiri.
Ƙungiyoyin leƙen asiri ne
Sannan ya sa ƙoƙon barar neman taimako i kuɓutar da rayuwar matarsa. Ka duba Nelson Mandela, ƙoƙarin da iwa mutanensa, ka fuskanta ko, i sacrificing ɗin the better part of his life. Ni na karanta autobiography ɗinsa, Long Walk to Freedom, ka gane ko, irin wahalhalu da isha.
Tarihinsa,
Ka fuskanta ko? Da izo aka bashi mulkin, honorable, first time yayi.
To ai Zango ɗaya.
First time yayi.
Zango ɗaya.
Zai yi zango na biyu sai ike ganin shekaru Sun ja.
sun ja.
Ka gane, ya fito yana ɗan shekara 70 da yan kai. Saboda haka shekarunsa sun ja, i ci gaba da cewa shi da iyalinsa sai sun ji daɗin mulki, to bai yi wa talakawa adalci ba.
Sai ya ce zango ɗaya zai yi.
Ko duk 'yan ƙasar ƙoƙari suke yi musamman shi ita ma zango ɗayan, ka san wace gwamnati yayi? Unity government. Gwamnatin da zai haɗa kai, kuma shi mutum ne mai yafiya. A shekara 27 da i a kurkuku.
A gidan yara kulle.
Da hard labor, aikin fasa dutse.
Da aikin gwale-gwale.
Gwala na fasa dutse, da akwai inda ma shoe shiner ike yi.
A cikin gidan yari.
A gidan ya, a hotunan da aka sa, ai a wani waje Robben Island, a nan aka ɗaure shi, tsibiri ne. Sun je har da shi da Bill Clinton ɗakin da i wannan shekarun. Duk a wannan littafin Long Walk to Freedom an abin nan ɗinsa. Wallahi akwai prison warder, ma'aikacin prison da Mandela yake cewa irin kiran dabbobi yake musu in sun fita aiki saboda wulaƙantarwa.
Haka yake wasu Mandela, kiran dabbobi.
Irin su Mandela, irin turawan da suka yi mulki.
Kaga da ya zama shugaban ƙasa.
Amma yana da forgiving and compassionate mind.
Yana yafiya.
Tun da idawo mutum ɗaya bai wa bita da ƙulli ba. Waɗanda suka wahalar da shi ga su duk yana gani, ba wanda ya ce ya kama ni bari in ɗaure shi, ba wanda ya ce ya kaza bari a yi masa sharri kaza, ba wanda. To haka ake buƙatar shugabanni. A ce kai ka kalli maslaharka, are you capable?
Za ka iya?
Kana da lafiya, kana da capability da zaka iya, kana da wisdom, tunani, ƙwaƙwalwa da hikima da dabara da za ka yi discharging ɗin obligation ɗin office ɗin. Ka fuskanta ko? Sai iga cewa he is decaying.
Shekaru sun ja, komai nasa Ya yi ƙasa.
ja ike yi. Ice to shi ya ɗauko maslahar kansa ta jin daɗin mulki, ya sa ta a faranti, ya ɗauko maslahar al'ummar South Africa ya sa a ɗaya faifan abin nan, sai iga maslahar al'umma ta fi ma alkhairi.
Sai ya haƙura da mulki.
Sai ya sauka. To saboda haka in ana mulki, shi mulki da ake yi,
Kuma ya ɗauko musu mutumin kirki.
Thabo Mbeki.
Mai kishin ƙasa, ko ba gane ba, ba bara gurbu ba, ka gane, Thabo Mbeki ɗora shi akai.
To saboda haka sai i zamanto a lokacin a siyasar duk duniya, a duk siyasar duk duniya ba wani mutum da kai darajar Nelson Mandela.
A duniya.
Mu dai kaga a lokacin ƙarshe-ƙarshen rayuwarsa zaka ga irin su George Bush ba su ake ƙoƙari su Obasanjo, duk taron da su George Bush za su je a lokacin suna mulki tare, so suke su tsaya kusa da su su yi hoto, gani suke su cinyewa. To akwai lokacin da George Bush zai kawo su ziyara South Africa, shi ya ce to shi kwa ba zai yadda ƙasa ɗaya ta ɗauke shi da George Bush ba. Shi fahimta da kallon da ike wa George Bush ɗan ta'adda ne.
Shi waye?
Mandela. Saboda hannun George Bush dama-dama ike da jinin bayin Allah na yaƙunƙunan da ija Eh, saboda haka kan jirgin Bush ya fito ya sauka a South Africa, shi ya fita.
Inji Mandela. Ba shi ne mai masaukin baki ba shugaban ƙasa?
A lokacin ya sauka.
A lokacin.
Zango ɗaya na gaya maka yayi. To saboda haka shi mutum ne da ike da, ka gane ko, ike da audacity da ko menene zai iya faɗar gaskiya a gaban kowane ne. To saboda haka shi shugabanci da kake gani, Allah ya ba wa shugaba amana ya bashi. Shi yasa duk shugabanninmu daga sama har ƙasa muke ce musu su ji tsoron Allah, su gyara siyasar su, su tausaya wa talakawa, su riƙe amanar da Allah ya ba su.
Allah ya
Kada ka ji daɗin cewa kai kana kujerar mulki, kana jin daɗi, kana fantama da kai da iyalanka. Ka tuna maganar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake gaya wa sahabinsa, yake cewa la tas'alul imara, ka gane ko, fa innaha khizyun wa nadamatin yawmal qiyama illa man akhadha bi haqqiha wa adda allazi alayhi. Kada ka roki a baka shugabanci, saboda shugabanci nadama ce, tabewa ranar alkiyama. Wanda ba zai yi kuka da kaka na kayan ya karɓi shugabanci ba, sai wanda irike amana, irike haƙƙin shugabancin, ya sauke na wanda aka ba shi.
Allah ya sauke.
Saboda haka shugabanninmu ku ji tsoron Allah. Abubuwan da su Sardauna, su Tafawa Balewa suka yi na shimfiɗa wa talakawansu rayuwa, a ce irin yanzu dai kaga irin su Saudiya, irin su Egypt, irin su England, kamar inda mai girma shugaban ƙasanmu yake zuwa ciwon kunne ba zai iya treating ɗinsa a asibitin gidan gwamnati ba sai ya tafi London. To fa da har a late 60s, har sarakunan Saudiya da ake gani su suke zuwa nan for medical consultation. To saboda haka ku ta yaya wasu sun gina za ku bari ƙarƙashin kulawar ku abubuwa su taɓarɓare? Mutum in yi haka Allah ba zai ƙyale shi ba.
Allah ya kyauta. Honorable, cikin kalmomi ɗaya ko biyu, a wannan yanayi da Najeriya take cika shekaru 62, ga al'amura kuma sun dagule. Me ɗan Najeriya zai yi?
To shi ɗan Najeriya ba abin da zai na faɗa maka sai dai ya koma ga Allah. Ka gane, ya ji tsoron Allah, ya ta addu'a babu dare babu rana, Allah ya kawo mashi mafita. Shi ma kuma talaka, misali nake faɗa maka, kullum ya tsaya ya kansa kiyamun lele, kai ya bi babu, ba shi ga duniya ba shi ga lahira, ya tsaya gyara tsakanin shi da Ubangiji, kuma ya gyara mu'amalarsa da kowa da kowa. Shi ne ni kiran da zan yi wa talakan ƙasar nan.
To barista, kira ɗaya ga 'yan Najeriya a wannan yanayi.
To ni kira da zan yi da 'yan Najeriya, kamar inda Honorable ya faɗa, dukkanmu mu sa tsoron Allah a zukatanmu. Allah ya mana alƙawari in duk individually muka zama mutanen kirki, to Allah zai sa mana mafita. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makharaja. Wanda iji tsoron Allah, Allah zai sa mana mafita, ya azurta shi ta inda baya zato. Sannan kuma daga sama har ƙasa, duk mutumin da kake da yaƙinin mutumin kirki ne, daga kowace Jam'iyya i fito, in dai kana da yaƙinin mutumin kirki ne, ka zaɓe shi.
Mai sauro, shirin ɗaurin ɓoye na kira gare ka cewa kada ka bari wannan abin da muke faɗa shirin ɗaurin ɓoye ya shiga ta kunnen ka na dama ya fita ta hagu. Kai ƙoƙari ka yi ƙuri'a, ka fito ka zaɓe, kada ka fusata ka ce wai in ka zaɓa ba a baka. Wannan shi zai ƙara dagula al'amari. Wannan ya nuna kenan kai ma da hannunka a lalacewar Najeriya. Allah ya kyauta, Allah kuma ya tsare. Ɗaurin ɓoye na kira ga duk mai kishin ƙasa, kowa ma na kishin ƙasa, to kada ka bari wannan kishin ya tafi a banza, ka ɗauko ƙuri'a ka zo ka zaɓi mutanen kirki kamar yadda ɗaurin ɓoye yake kira. Allah ya kama da sauƙi, su kuma shugabanni su ji tsoron Allah. A madadin Honorable Amanullahi Ahmad Muhammad da Barista Umar Usman Dan Baito, sai kuma Dr. Abdulsalam Muhammad Kani da Kwamar Bello Basi Fagge. Abba Haruna Idris sarrafa na'ura domin sada ni da ku. Muzammil Ibrahim ya kasa nake cewa wassalamu alaikum.